Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Hafiz, wanda marubuciyar Mata Ko Baiwa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Hafiz ya ƙunsa. Hafiz, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali yake saukowa daga bisa benen, fuskarsa sanye da wani baƙin gilas. Sai hannunsa saƙale da wata riga da wata jaka. Fuskar nan tashi babu alamun ko ɗigon murmushi. Takun takalman shi kawai suka ji, waigowa suka yi suka kalle shi. Ƙara ɗaura fuskar shi ya tare da jawo wata kujera ya zauna. Morning, Abi. My son, ka tashi lafiya? Lafiya lau, ya aikin naku? Alhamdulillah. Ya Hafiz, morning. Morning too. Miƙewa ya zai bar gurin, muryar Abi ɗinsa ya ji. Baka yi breakfast ba za ka tafi, kuma baka ga umminka ba, baka gaida ta ba. Wani kallo ya watsa ma wadda aka kira da Ummin. Ya cije lips ɗinsa. Alhaji, ai mun gaisa tun ɗazu, ni damuwa ta ya tsaya ya yi breakfast kafin ya tafi. Kar ya je ofis ɗin babu abin da ya ci. Hafiz, ka ji abin da umminka ta ce. Ka tsaya ka yi breakfast sannan. No Abi, ba na buƙata. Bai sake kallon inda suke ba ya fara tafiyar shi cike da taƙama da isa. Wata kyakkyawar budurwa ce ta miƙe. Ya Hafiz, bari na raka ka. Ummi dariya ta tare da yi wa budurwar magana ta ido, wadda su kaɗai suka san ma'anar hakan. Mira kenan ba dama. Hafiz bai kalli inda take ba ya ci gaba da tafiyar shi. Har suka fito, da sauri direba ɗin da ke zaune bisa wata kujera ya taso ya karɓi jakar hannunsa, tare da buɗe mishi bayan motar ya shiga. Da sauri ta riƙe murfin motar, cikin shagwaɓa da kissa ta fara magana. Haba ya Hafiz, na ce fa ina son mu yi wata magana da kai tun jiya amma sai share ni kake. Sorry Mira, ki bari na dawo sai mu yi maganar, kin ji. Murmushi ta yi tare da kashe mishi ido. Shikenan sweetheart, sai ka dawo, ka kular min da kanka, I love you. Bai ba ta amsa ba sai wani murmushi da ya mata tare da jan murfin motar ya rufe. Direba ɗin ya tada suka bar harabar gidan. Ba ta bar gurin ba har sai da ta ga fitar mota ɗinsu. Ya Hafiz, ina tausayin ka duk lokacin da ka shigo hannuna. Juyawa ta ta shiga ciki, iske ta tai tana ta zarya falon. Da sauri ta nufi wajenta, lafiya anty kike ta zarya ne? Jawo ta ta yi, ina fatan tsinannen yaron nan ya tafi. Wanda ko da yaushe wutar ƙiyayyar shi tare da tsanar shi ke ƙara hauhawa a zuciyata. Na tsani Hafiz tamkar yadda na tsani mutuwata. Kamar yadda na ga bayan mahaifiyar shi wadda yanzu babu wanda ya sani a raye take ko mace. Amma jikina ya bani lallai tuni ta daɗe da jimawa barzahu. Matsowa ta yi dab da Mira tare da riƙo hannunta. Mira, ki bi duk hanyar da za ki kisa ki ƙara jawo Hafiz jikinki. Ko ta wace hanya ce. Ki bar min sauran a hannuna, kin ji ko? Har mu ga bayan Hafiz, tamkar yadda na ga na mahaifiyar shi. Taso mu shiga ciki. Na ƙara ɗora ki akan hanyar da Hafiz zai dawo ƙarƙashinki. Yauwa anty, shi ya sa nake bala'in ji da ke. Riƙo hannunta ta yi tamkar wasu ƙawaye suka shige cikin ɗakin. Hafiz har suka isa bai buɗe idonsa ba, inda ya jinginar da kanshi da kujerar mota. Can sama-sama ya ji ana mishi magana, "Sir, mun iso." Buɗe idonsa ya yi, goge gilas ɗinsa ya maida tare da zuro ƙafar shi waje.
Nan da nan wasu 'yan sanda da ke wajen suka miƙe suka fara sara ma Hafiz. Shi ma yana sara musu har ya shiga ciki. Ofis ɗinsa ya nufa kawai, zama ya bisa kujera. Wani fayil ya gani bisa tebul ɗinsa, ɗauka zai fara dubawa wayar shi ta ɗau ruri. Alamun ana kiransa. Fiddowa ya yi, Mira ce ya gani tana kiransa. Tsaki ya tare da aje wayar, wani kiran ne ya ƙara shigowa. Silence ya maida wayar ya ajiye gudar wayar shi wadda ba contact ɗin kowa gare shi ba. Sai aikin da ya danganci ofis. Da sauri ya ɗauka, "Assalamu alaikum sir. Eh, na gan shi sir, but ban buɗe shi ba." "Ok sir, ga ni nan zuwa, thank you." Miƙewa ya nufi wani ofis wanda ke ɗan nesa da nashi kaɗan. "Indo, Indo! Wai don ubanki ba kiranki nake yi ba, kar ki yarda na shigo ɗakin nan na iske ki, shegiya matsiyaciya. Mai hali irin na gado." Riƙe da cikinta ta fito, "Inna ki yi haƙuri ban ji ki ba ne, cikina ke ciwo ga kuma yunwa ina ji." Wani tsinannen kallo ta yi mata. "Uban wa za ya ba ki abinci, to wadda ubanki zai kawo har a girka a san miki bai kawo ba. Tunda bai da burin hakan, ga wake da shinkafa nan na dafa. Ba na son hasara ko ta ₦1 ce, ki zo ki ɗauka ki tafi." "Inna don Allah ki bari cikina ya faɗa sannan." Wani mari ta ji a fuskarta, "A radin Allah kwaran kwatsa in ba ki zo kika ɗauki abincin nan ba zan yi miki tsinannen duka. Kafin ki dawo gyaɗar ta dahu." Tana ɗangashi ta nufi cikin ɗakin da ta fito mai kama da akurkin kaji. Ta ɗauko hijab ɗinta wanda duk saman ya yage. Sai da ta karɓi ₦10 wajen baffanta ta siyo zare da allura ta ɗinke. Takalmanta ta ɗauko wanda Jummai ta yi mata kyautar su. Sakamakon Ayuba saurayin Jummai da ya je birni ya siyo mata sabbi. A hakan duk tana jin ciwon ta fito ta ɗauki abincin ta fita inda Inna ke jifarta da kalamai marasa daɗi har ta fito. "Hafiz zauna mana." Hafiz sara mishi ya sannan ya nemi waje ya zauna. Oga ɗin ya jawo wani plastic chair inda ya zuba wa Hafiz kofi. Shi ma ya zuba. Hafiz ya ji daɗin kofi ɗin domin kuwa babu komai a cikinsa. "Hafiz, na'am sir." Kai mutum ne mai ƙwazo da kare mutuncin aikinka ko da yaushe. Shi ya sa ba na shakkun ɗora ka a kan kowane aiki ne. "Thank you sir." Akwai wani aikin da zan ɗora ka, bai fi ka yi sati 2 ba kafin shi akwai wani aiki da zan tura ka wani ƙauye. Wanda tabbas idan ka kammala shi akwai ƙarin girman da za a ƙara maka. Amma mu fara kammala wannan ɗin, ka san Alhaji Hamza? Uban marayu? Murmushi ogan ya yi tabbas a idon mutane ba, amma a baɗini kuwa uban miyagu ne. Mai keta haddin 'ya'ya mata. Ka duba wannan fayil ɗin za ka ji komai dangane da shi. Tun yau nake so ka fara shirin komai da yadda za ka ɓullo mishi. Domin na san kai mai tattare da nasara ne. "Thank you sir, Allah ya ƙara girma." Sara mishi ya tare da miƙewa ya fito daga ofis ɗin ya nufi nashi. Inda suke kai abinci ta nufa, inda take zama ta ajiye abincin ta koma gefe ta riƙe cikinta. Da har yanzu bai lafa mata ba, cikin ikon Allah sai gashi ta fara siyarwa. 'Yan mata da ke zaune suka fara wurgo mata harara, saboda duk ta fi su kafaɗar ciniki. Da ta zo sai ta siyar. Ta kusa saidawa ne ta ga mai mashin ya aje Zulai da kayan abincinta. Da alamun ya ƙare. Kallon Indo ta yi sheƙeƙe ta buga tsaki tare da aje mata kayan tallar. "In kin tashi tafiya gida ki tafi da su, ki ce wa Inna sai an jima zan dawo. Akwai ɗan sauran abinci ki cinye ko ki ba almajirai." Ba ta jira amsar ta ba ta nufi gun inda wasu gungun maza suke ta shige cikinsu. Indo girgiza kai kawai ta inda ta buɗe robar abincin Zulai ta ga sauran yana da ɗan yawa. Rufewa ta yi har ta gama sayar da nata, sannan ta samu wani waje ta ci ta ƙoshi ta kulle sauran cikin leda ta yi hamdala ga Ubangiji da ya ciyar da ita. Ta nufo gida. Tana cikin tafiya ne ta ga Jummai ta fito daga shagon Datti.
Suna dariya. Kau da kai ta yi ta nufi gida, ɓoye abincinta ta yi zaure sannan ta shiga. Inna na zaune tsakar gida tana jin rediyo, sallama ta Inna ta wurgo mata wani kallo. Durƙusawa ta yi ta miƙa mata kuɗin. Inna ƙirga kuɗin ta yi ta ga sun cika. Kin ceci kanki, ga abinci can na ajiye duk da ubanki bai kawo ba ki ci, ga gyaɗa can na jiran ki. An jima ki dawo ki siyo goron da za ki fita dandali da shi. Indo ɗaukar abincin ta yi wadda ko yaron goye ba zai isa ba. Ta nufi ɗakin ta ajiye abincin ta kwanta tana kuka, mai cike da tarin tausayin irin rayuwar da take ciki. Hafiz da kanshi ya tuƙo motar zuwa dawowa gida. Hon ya yi wa mai gadi ya buɗe mishi, gun fakin ya nufa ya yi fakin ya shiga ciki. Zaune take ita da Mira, ko kallon inda suke bai yi ba ya nufi fat ɗinsa. Mira kallon ta ta yi, Anty Maimun kina kallon fa yadda ya share mu ya wuce. Mira ba na son ki dinga nuna kasawarki kin ji, maza tashi ki haɗa abinci ki kai mishi. Salon kuma ki ce kin mance maganganun da muka yi. A'a anty bari na je. Cikin sauri ta nufi kicin ta haɗa komai ta nufi ɗakin Hafiz. Ta yi sa'a ƙofar buɗe take, a hankali ta tura ta, numfashin Mira kusan ɗaukewa ta yi. Ganin Hafiz babu riga jikinsa, gashin ƙirjinsa luf-luf. Ji ta yi kamar ta je ta rungume shi ta kwanta a bisa faffaɗan ƙirjinsa mai yawan gashi. Hafiz ji ya kamar ana kallonsa, ɗagowa ya yi, haɗa ido ya yi da Mira wadda ba ta ɗauke idonta daga barin kallon shi ba. Tsawa ya daka mata tare da ɗauko jallabiya ya saka. Mai ya kawo ki ɗakina ba tare da izinina ba za ki shigo? Mira neman daburcewa take. Am ya Hafiz abinci ne. Ba na buƙata, fitar min daga ɗaki. Ya kafin ta ida ya nufo inda take. Mira ta ji tsoro, amma ta dake ba ta nuna ba. Ji ta ya riƙo hannunta ya fito da ita waje ya maida ƙofar ya rufe. Mira kuka ta saka tare da nufar ɓangaren Anty Maimun. Hafiz yana tura ta ya rufe ƙyauren ɗakin, tsaki ya ja tare da cire jallabiya ya shiga toilet. Ya yi wanka tare da ɗauro alwala, yana fitowa ya fiddo wata jallabiya fara ƙal. Feshe ta yi da turare masu ƙamshi. Ya nufi masallaci, bai fito daga masallacin ba har aka gama sallar isha'i. Yana dawowa key ɗin motarsa ya ɗauka, ya fito ya nufi wani tsadadden restaurant. Ya ci abinci. Yana cikin cin abincin ne wayar shi ta fara tsuwa. Yana dubawa ya ga abinsa ne. Amsawa kawai ya yi, "Assalamu alaikum. Ga ni nan zan dawo, na ɗan fita ne." Hafiz yana gama cin abincinsa ya ɗauki key ya nufo gida. Anty Maimun na jin alamun tahowar Hafiz ta maraice ma Abi. Alhaji na rasa abin da na yi wa Hafiz ba ya cin abincina. Ko na yi ba zai ci ba, haka ɗazu na aiki Mira ta kai mishi abinci. Ta dawo tana min kuka ya koro ta. Alhaji wai me na yi wa Hafiz ne ba ya so na? Kukan kissa ta saka daidai shigowar Hafiz falon. Abi ran shi ɓace ya ɗago ya kalli Hafiz. Anty Maimun miƙewa ta yi tana kuka, samun waje ta yi ta laɓe domin ta saurari abin da Abi zai ce ma Hafiz. Abi barka da. Dakatar da shi ya yi da hannu. Hafiz me ke damunka? Me yasa kake wa Maimuna haka? Duk irin ƙaunar da take maka Hafiz, sai ka dinga wulaƙanta ta kana kallo da kuka ta tashi. Ka san tun tashin ka Maimuna ke nuna maka ƙauna, haba Hafiz. Ka yi haƙuri Abi, ba zan sake ba. Yauwa ɗan albarka, Allah ya yi maka albarka ya bayyana min mahaifiyarka. Amin. Inda Abi ya taɓo mishi wani ƙaimi cikin zuciyarsa wanda ya shekaru. Wanda duk ranar da ya motsa mishi kwana yake kuka da addu'a, ina ummin shi ta shige ne? Wace duniya take? Ta mutu ne? Abi dafa kafaɗar shi ya yi ya fara rarrashinsa, domin ya san abin da ya tuna. Anty Maimun da ke tsaye cije yatsa ta yi. Ta so Abi ya yi mishi faɗa sosai ran shi ya ɓaci. Sai yaushe zan raba Hafiz da Alhaji ne, kamar yadda na nesanta shi da Laila, da Alhaji da Hafiz. Tabbas akwai aiki gabana.
Ni Maimuna ni ce ajalin Hafiz da Alhaji. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.